Duk da matsayar da ƙungiyar ECOWAS ta cimma na amfani da ƙarfin soji kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar idan ta kama, shugaban ƙungiyar kana shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tattaunawar sulhu don bin hanyoyin diplomasi, wato da bin hanyoyin diplomasiya ne za su fi baiwa fifiko wajen warware wannan kikikaka. Tinubu ya yi wannan kalamin ne wajen taron shugabannin ƙungiyar na jiya, inda suka cimma matsayar tura dakaru zuwa Nijar ɗin idan ta kama. Malam Abdulaziz Abdulaziz shine mai taimakawa shugaban kan harkokin watsa labarai, ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
Kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa, kuma shi ma aka ƙara nanatawa a cikin takardar bayan taron, duka hanyoyi guda biyu na neman kawo ƙarshen wannan matsala a buɗe suke. Hanyar sulhu da kuma tattaunawa ta diplomasiya tana nan a buɗe. Idan waɗannan hanyoyi sun ci tira, shine za a yi amfani da waɗannan runduna ta soja, kuma kawai an ce su shirin kota kwana ne.
Yanzu akwai wasu hanyoyin diplomasiya kuma da suka rage waɗanda za a bi bayan waɗanda aka riga aka yi kuma aka ce ba su ci nasara ba?
To kaga ai shi kwamitin Abdulsalam Abubakar ai yana nan, ba an rushe shi ba, kuma za su ci suna sauraron abin da su sojojin Nijar, saboda da aka je ba su bar ni ko gari an shiga ba, amma suka ce a ba su takardar, daga baya za su tuntuɓa. To har yanzu ana jiran su su tuntuɓi wannan kwamiti, yana nan yana a zaman jira. Hakanan kuma in kuka tuna, shi mai girman shugaban ƙasa ya karɓi bakuncin manyan maluma na arewacin Najeriya ko kuma na Najeriya ma gaba ɗaya, wanda suka zo suka nemi izinin sa akan cewa su a ba su dama su shiga cikin wannan magana, kuma shi shugaban ƙasa ya ba su izini. A yanzu haka da nake maka magana ɗin nan, muna sa ran ko gobe ko zuwa jibi za su bar ƙasar Najeriya domin su je ƙasar Nijar su fara tattaunawa da malamai da shugabanni na can da kuma su waɗannan sojawa da suka yi wannan juyin mulki. Duk wannan abin ƙoƙari ne na gudun yaƙi, babu wanda yake son zubar da jini ko kuma yaƙi. Wannan abu ne na tsakanin 'yan uwa. Amma idan ta kai ga cewa watakila an yi an yi sun ƙi ji, kamar malami ne da ɗalibi da bulala. Idan ɗalibi baya jin maganar malami, akwai bulala. Bulala nan ko ba akan wai talakawan Nijar za a sauke ta ba. A'a, magana ce ta cewa su waɗanda suka yi wannan juyin mulki su ne waɗanda za a yi ƙoƙari a fatattaka. Ba yaƙi ne tsakanin Najeriya da talakan Nijar ko kuma tsakanin Najeriya da Nijar ba ma. A'a, ECOWAS tana ƙoƙarin ganin cewa su waɗannan mutane da suka karɓi mulki ta ƙarfin tsiya suke ƙoƙarin su mai da Nijar koma baya, suke ƙoƙarin su mai da halin da muke ciki na Mali da sauran ƙasashe irin su Burkina Faso bai ishe mu ba, suna ƙoƙarin su ƙara jawo matsala, su ne ake ƙoƙarin a kora.
A jawabin da shi shugaba Tinubu ya yi na buɗe wannan taron, kamar an ji yana karkata zuwa ga tattaunawa da kuma sasantawa da bin hanyoyin diplomasiya. Amma bayan an gama taron, a jawabinsa da kuma sanarwar bayan taron da aka gabatar, sai aka ji ana batun amfani da ƙarfin soja. Me ya canza?
A to ai kamar shi shugaban ƙasa ya faɗi ra'ayinsa ne. To wannan ƙungiya ce, a wannan ƙungiyar kowa yana da ƙuri'a guda ne. Shi yasa ma tun da aka yi wannan juyin mulki ya tura tawaga tasa ta ƙashin kansa kashi biyu. Saboda an tura shugaban sojojin sama na Najeriya da tsohon gwamnan Katsina Aminu Masari, suka je ba su samu biyan buƙata ba. Duk da haka shugaban kasa bai yi zuciya ba, bayan kwana 3 ya kira shugaban ƙasar Chadi ya roƙe shi da Allah ka je kai wa mutanen nan magana akan su janye wannan abin da suke yi. Ya je, shi ma ba a samu biyan buƙata ba, kafin kuma daga baya aka tura tawagar Janar Abdulsalam.
Malam Abdulaziz Abdulaziz mai taimaka shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.